Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Babban nasaran sojawan ƙasashenmu na AES, musamman ma ƙasar Niger da Burkina Faso, wanda a Niger aka ci nasarar tashi da shahararren ɗan ta'addan Boko Haram, a Burkina Faso ma aka tashi da fiye da ɗan ta'adda 100, kuma cikinsu akwai guda biyu manyan 'yan ta'addan su. Da kuma fasfo na diplomat wanda General Tchiani, shugaban ƙasarmu Niger, ya amince a ba shahararren gwagwarmayar Afirka Nathalie Yamb, da ƙarin labarurukan ƙasashenmu na AES. Kafin mu shiga labarunmu, dole ne mu yi wajibin ta'aziyya ga duka mutane wanda suka rasa 'yan uwansu a haɗarin mota da aka samu na STM wanda ta taso daga Lome zuwa Malanville kuma ta faɗi a cikin wani pont a cikin ƙasar Benin. Muna mika ta'aziyya da fatan cewa kwanciyawa hutawa ce, kuma ta'aziyya ga duka famin su, Allah ya ba su haƙurin jimur cewa rabuwa da 'yan uwansu nan wanda suke cikin asibiti, da fatan insha Allah za su tashi cikin ƙoshin lafiyansu, kuma Allah ya ƙara rufe asiri a gaba. Mun gani daga bayani guda biyu da suka hito daga ministan namu na Affaires étrangères, na harkokin waje, suka yi ta'aziyya kuma suka ba da bayanin abin da ya faru, sannan suka jinjina ma hukumar Benin da ƙananan gwamnoni wanda suka tashi cikin gaugawa suka ta yi suka kama ko a hidda gawawwaki ko kuma a kai wanda suka je mu a likita, kuma insha Allah Allah ya kare gaba tare gaba da insha Allah. Har yanzu ana nan ana cikin bincike menene ya sababin wannan abun, amma anan muke kiran masu tuƙin bis a cikin duka ƙasar mu Niger, ko kuma wanda suke yi a cikin gida, ko kuma wanda suke yi har zuwa ƙasashen waje, dan Allah dan Annabi ku rage wasu wasanni da mota. Motoci ne kuke ɗauka da mutane da yawa, wanda ƙaramin error cikin quelques secondes zai yi sababin hasaran rayuwar mutane wanda ba su da wani laifi, kawai sai dai da ce sun shiga mota tare da wani shofar wanda baya kula. To muke kiran duka shofar, muke kiran duka kamfanonuka kuma na transport da cewa su sa tsanani don kula da rashin wasa da rashin guje-guje. Ba mu ce wannan shine sababi ba, amma tunatarwa ce, kuma tunatarwa kullum tana kawo gyara. Cikin labaruruka namu na AES, babban nasara da sojawan namu na Niger suka yi a wajejen Diffa, wajejen Lac Chad kenan, frontier tsakanin Niger da Chad da Nigeria. Shahararren ɗan ta'adda wanda har akwai wani lokaci cikin interview kin Baba Tchiani ya yi magana ya ce ɗan ta'adda ne wanda ya addabi mutane a dukkan yankin Lac Chad, ko a Niger, ko a Nigeria, ko a Cameroon, ko a Chadi, wanda ake kiran shi Ibrahim Bakura, kuma shahararre da Abu Umaima. A hannun shi da jagorancin shi aka je aka sace 'yan makaranta fiye da 300 a wani ƙauye da ake kira Korigo a cikin Nigeria a shekarar da ta wuce 2024. Sannan kuma mutum ne wanda ya yi ataken sojawa duka gaba ɗaya, ko Cameroon, ko Niger, ko Chad, ko Nigeria, ya yi sababin kashe mutane da yawa a ƙauyuka daban-daban. Niger kinmu a daren 15 ga wannan wata na August aka tada jirgi bayan an yi bincike sosai, tun da dama suna bincike su ga zirganiyar shi, ina yake da suwa yake. To ta hanyar drone aka jefa ma wannan la'ananan mutumin bom, ya tashi da shi da ma wasu mutane wanda suke bibiyan shi. Babban nasara ce wannan ga sojawanmu na Niger, kuma babban nasara ce ga duka sojawan Sahel. Ba wai cewa kawai an kashe ɗan ta'adda bane, a'a, wannan ɗan ta'adda ne wai ba kawai ta'addanci da kisa ba yake, a'a, mutum ne wanda ya san ƙasashen nan kuma yana da babbar alaka da ƙasashen waje, wanda ta hannun shi ake kawo makamai, ake ɗaukan 'yan ta'adda, ake ɗaukan matasa masu raunin ƙwaƙwalwa don shiga ta'addanci. To alhamdulillah, sojawan mu sun tashi da shi. Daga ƙasar Burkina Faso haka, sojawa bayan sun je sun yi wani dogon zagaye na 'yan ta'adda, suka tashi da fiye da ɗan ta'adda 100 a Burkina Faso, har suka gama da mutum guda biyu, guda wanda ake kiran shi Abu Sulaimani, kuma guda na ke shi Abdu Badri. Wayannan guda biyun cikin masu ɗaukan mutane ne su jayo su sa cikin ta'addanci. A cikinsu akwai masu kula da harkan kuɗi, ko kuma in an sato dabbobi, ko kuma harkan sayo makamai. Su biyun nan an tashi da su tare da fiye da ɗan ta'adda guda 100. Alhamdulillah, tsaro ana nan ana ta yi a cikin ƙasashenmu na AES. Daga Nijar mun gani da aka ba shahararren 'yar gwagwarmayar Afirka Nathalie Yamb passport diplomat, har ma aka maida ta kuma mashawarta shugaban ƙasa a Nijar, makami ne aka bata. 'Yan uwa, wannan ba lokacin cece kucece bane. Kaman Nathalie Yamb, kaman Kemi Seba, lokacin da ƙasar shi Faransa ta amshe mishi nationality shi, ta nemi ta kumtata mishi a sababin yana kama ma ƙasar mu Niger, kuma yana kama ma ƙasashen mu na da Afirka. Niger ta zo ta ɗauke shi, ta ce in dan sababin mu aka zo aka tozarta shi, ake cuta mishi, to Niger ta ba shi wuri, ta ba shi ma passport diplomat. Haka Nathalie Yamb mun gani da ba ƙasar Faransa kaɗai ba ce ta nemi ta kumtata mata.
Union European ne gaba ɗaya suka rihe mata bankunanta, suka hana ta shiga, suka zo suka kumtata mata na kowane hanyoyi, duka wasu abubuwa da take, har ma wasu kasuwanci wanda yana da wurare a cikin Union European duka aka rihe mata. A haka sai muka gani babanmu General Tchiani, tare da shawaran hukuma, aka zo ita ma aka maida ta mashawarciya a cikin ƙasarmu Niger, kuma aka ba ta passport diplomat na ƙasa. Wannan abu ne wanda ya kamata mu riƙa ma mutane masu kama mana, tunda idan mu muka yada namu, wa zai kama mana? Wannan tafiya ce wanda Niger da ƙasashen AES suna tabbatar da cewa mu yanzu tafiya ce na samun incin kanmu, kuma yanzu adversaire ne ake yi direct tare da duka wasu ƙasashe wanda suke so su dawo cikin mulkin mallaka. Duka wanda yake kama mana, zan mu tafi da shi. Kuma ƙasashen AES suna ƙara tabbatarwa da cewa ba zan mu yada 'yan Afirka mu ba, a tozarta su, a cuce su, wani bin a kashe su, kamar abun da 'yan siyasa suka yi ta yi tare da umarnin ƙasashen Turawa. Tunda mun gani shekaru diyawa da suka wuce, in dai wani ɗan Afirka yana tashi yana gwagwarmaya, tare da ma shugabannin ƙasar Afirka ake ba su umarni daga ƙasashen Turawa don a rihe wannan mutumin a cikin kaso, wani ba hamma a ɓadda shi. Kenan zancen ba Nataliyan passport diplomat a yi mata makami a cikin ƙasar mu Niger, ni a gani na wannan abu ne ya kamata mu jinjina ma General Tchiani, kuma mu jinjina ma hukuma ta mu ta Niger. Idan mun koma Burkina Faso, Prime Minister su da ya ta yi ziyara a ƙasar Mali ta 'yan kwanaki, ya zamna da 'yan Burkina Faso da suke zamna a cikin Mali. Cikin bayanin shi ya yi magana mai mahimmanci na maganan ONG, ofisoshi ko kuma mutane da suke zuwa yin agaji a cikin ƙasashenmu. Ya ce matsalan ba da kuɗi da ake ba wa ONG kin, yawancinsu ana ba su kuɗi ne don su yi wani kaman kasuwanci a ciki, ko kuma ana ba su kuɗi ne da sharaɗi. Magana ɗaya ya mai mahimmanci wanda ta jayo hankalina shine na cewa idan muka dogara da cewa wai sai wasu sun zo sun kama mana, kuma bayan fiye da shekara 60 da muka samu incin kai ana zuwa ana tallafa mana, dan a ce har a yanzu muna dogari da wasu wai ONG, ƙungiyoyin agaji ko kuma wani abu don su zo su kama mana, mu ba mu iya ci da kanmu, mu ba mu bunƙasa arzikin kanmu, mu ƙasashenmu da kanmu ba mu da hanyoyi da zan mu gina system na karatu mai kyau da na kasuwanci mai kyau da mu gina wurare mu yi hanyoyi. In dai har yanzu muna jiran tallafi, ya ce to ya kamata mu yi revision kanmu, mu ƙara diba kanmu don cewa matsalar nan ba daga ONG ba ne, matsala ce da kanmu. Ya ce kullum mai tallafa ma shi yake kontrolan abin da za ka yi, kuma wannan gaskiya ce haka. A cikin Nijar kuma mun gani na kula da harkan noma da kiwo, an buɗe Grand Irrigation Program da ake yin shi na babban gandagi a cikin duka faɗin Nijar, bayan Zinder, Maraɗi, Difa, Doso, Agadez, yanzu lokacin Tawa ne. Tawa wuri mai mahimmanci na harkan noma da kiwo ma a wajejenmu. Yanzu muna maganan noma kenan, Grand Irrigation za a fara. Har mun gani president kin ko kuma director general kin Ridi Niger da ya je ya yi visitan wajeje irin Tawa kin da kanta ya yi wajejen Madawa, inda ake diba noma musamman ma ta shinkawa da ake so kuma har a yi wurin saida ta. Kenan a duka faɗin Niger za a yin wurare wanda za a kawo shinkafa isassa wanda ake noma ta a cikin region kin, don ya zamanto cewa zancen abinci, insha Allah, Niger mu ne za mu ci da kanmu. Cikin gaggauce labaruka namu na Niger, ina yi muku fatan alheri, barka da Juma'a, Allah ya samu dace.